Alamu suna nuna cewa Facebook suna gab da fitar da criteria, ko kuma wataƙil zuwa shekara mai zuwa, ko a cikin shekarar nan ko shekara mai zuwa, wataƙil suna iya fitar da criteria ta content monetization. Ma'ana, yanzu invitation da suke yi na content monetization suna yin shi ne kawai ga mai rabo, duk da suna duba wasu ƙa'idojinsu, amma dai gaskiya ka iya cewa kawai mai rabo ne kawai wanda Allah ya kira shi zai samu. To amma dole za su fitar da criteria la'akari da yadda suka sauya dashboard ɗinsu na monetization. Za ku ga yanzu akwai gurin content monetization, amma a da iya ads on reel ne da kuma in-stream ad, subscription da bonus da sauransu. Amma yanzu sun saka content monetization a cikin criterion, waɗanda za su sa criterion da suke buƙata. Misali, in kana da followers 5,000 ko kana da followers 2,000, sannan kana da views dubu kaza, sannan videos ɗinka kamar guda biyar suna active a cikin kwanaki 28, to za su buɗe maka content monetization. Sannan muhimmi kuma, criterion muhimmi, kana ɗora original content ba unoriginal ba, to wannan zai iya sakawa su iya buɗe maka content monetization. A da kafin Facebook su fito da tsarin content monetization, kafin ma Najeriya ta fara samun wannan dama, da akwai criterion da suka ware wanda sai ka cika su, kamar in-stream ad, kana buƙatar followers 10,000, sannan kana buƙatar views, in ban manta ba, kamar 600,000 ne ko 300, na manta dai, tsakanin dai ko 300,000 ko 600. In dai ka samu wannan views ɗin a cikin kwanaki 28, sannan kana bin ƙa'idojinsu, kana ɗora original videos, to wannan zai sa su buɗe maka ads or in-stream ad. Sannan ads on reel shi ma yana da ƙa'idojinsa, wanda shi bai kai na in-stream ad ba a wancan lokacin. To kana cika wannan ƙa'idojin, shi ma za su buɗe maka ads on reel, haka bonus da subscription da sauransu. So wannan kafin a ƙirƙiri content monetization. So da suka zo da content monetization, sai ya zamana sun canza tsarin, sai ya zamana kawai by invitation suke tura mutum. Kawai hakan nan kana ɗora videos baka sani ba, kawai wata ran sai kaga sun inviting ɗinka. Wani ma zai je yana ta aiki, yana ta ɗora videos, amma sai kaga sun ƙi inviting ɗin shi, ga followers yana da su, ga views yana samu, ga komai, amma sun ƙi inviting. So suna yi ne kawai by su in sun so su inviting ɗinka. So haka suke yanzu. So amma nan gaba da alama za su fitar da criterion cewa in dai ka cika followers kaza, views kaza, kana bin ƙa'idojinsu na policy ɗinsu, so za su invite ɗinka zuwa ga content monetization. So wannan dai shine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.